Yana gaisuwa ga mai martaba. Gaishe ka Wakilin Galadima. Ta hannun dama kuma shi ma Galadima yana tare da mai martaba a wannan rukuni. Tawaga da take shigowa a halin yanzu ta Dagacin Zazzau, Alhaji Umar Muhammad, ɗan majalisa kuma mai zaɓen sarki a masarautar Zazzau. Dagacin Zazzau, Alhaji Umar Muhammad, ɗan majalisa mai zaɓen sarki a masarautar Zazzau, ga fagaci yana gaisuwa ga mai martaba. Baya ga tawaga ta Fagacin Zazzau, tawaga ke biye da ta fagaci ta Sarkin Fadar Zazzau, Alhaji Abbas Ahmadu Batika, ɗan majalisa a masarautar Zazzau. Kuma tawagar tasa gaba-gaba ce, ga gaba ta farko, ga gaba ta biyu, ga gaba ta uku, wanda sarkin fada yake ciki. Wannan tawaga ce ta Sarkin Fadar Zazzau, Alhaji Abbas Ahmad Batika, ɗan majalisa a masarautar Zazzau. Tawaga ta Sarkin Fadar Zazzau, kamar yadda muka faɗa, wannan tawaga gaba gaba ce. Ga gaba ta huɗu wanda sarkin fada yake cikinta, ga sarkin fadar Zazzau nan, Alhaji Abbas Ahmad Batika, ɗan majalisar masarautar Zazzau, gashi nan yana taɓa doki, yana kai gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Gaishe ka sarkin fadar Zazzau, Sarkin fadar Zazzau Alhaji Abbas Ahmad Batika, ɗan majalisa na masarautar Zazzau. Tawaga da ke biye da ta sarkin fada, Sarkin Kudun Zazzau, Barista Sambo Shehu Idris, hakimin gundumar Zaria da kewaye. Ita ma gaba-gaba ce. A cikin tawaga ta Sarkin Kudu akwai wakilin Kawun Zazzau, Sarkin Magori, Sarkin Fawa da Sarkin Mabuga. Ga Sarkin Kudun Zazzau, hakimin birni da kewaye, Barista Sambo Shehu Idris, yana gaisuwa ga mai martaba. Gaishe ka Sarkin Kudu. Tawaga da ke biye da ta Sarkin Kudu Zazzau, tawaga ce ta magajin garin Zazzau, wanda wakili ya masa hawa. Ga shi nan Ambassador Mansur Nuhu Lamido. Ga wakilin magajin garin Zazzau nan yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Ita ma gaba gaba ce, gaban farko ta buɗe. Ga wakilin magajin gari, gaishe ka wakilin magajin garin Zazzau, Ambassador Mansur Nuhu. Tawaga da ke biye da magajin garin Zazzau, tawaga ce ta Walin Zazzau, wanda wakili ya masa hawa, ga wakilin Walin Zazzau, tawaga ce ta Ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Gasa, wanda wakili ya masa hawa, Architect Muhammad Aminu Idris, hakimin gundumar Gasa. Ga wakilin Ɗan Galadima nan yana gaisuwa ga mai martaba. Gaishe ka wakilin Ɗan Galadima. To, tawaga da ke biye da ta wakilin Ɗan Galadima, tawaga ce ta Iyan Zazzau, Honorable Tajuddin, Dr. Abbas Tajuddin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Zaria, haka kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilci Zaria. Shi ma tawagar tasa gaba-gaba ne, ga gaba ta farko, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, ga tawaga nan ta biyu wanda Iyan Zazzau yake Guda biyu, ga shi ɗan sarauta, ga sarauta kuma ga siyasa. Ga iyan Zazzau nan yana gaisuwa da mai martaba Sarkin Zazzau. Gaishe ka iya. Iyan Zazzau, Right Honorable Abbas Tajuddin, Member House of Representatives, Zaria and Kewaye.
Mama sarki Allah hokki e sobbe
Tawaga da ke shigowa a halin yanzu tawaga ce ta Turakin Ƙaramin Zazzau, Alhaji Aminu Shehu Idris, shi ne yake shigowa a halin yanzu. Turakin Ƙaramin Zazzau, Alhaji Aminu Shehu Idris. Turakin Ƙaramin Zazzau, Alhaji Aminu Shehu Idris. Ga Turakin Zazzau nan yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Gaishe ka Turakin Ƙaramin Zazzau, Alhaji Aminu Shehu Idris, shi ne ke kan gaba wucewa a halin yanzu. Tawaga ta da ke biye ta Turaki Ƙarami ta Ciroman Zazzau, Alhaji Shehu Tijjani, hakimin gundumar Makera. Ita ma wannan tawaga ta gaba biyu, ga Zazzau yana gaisuwa ga mai martaba. Gaishe ka Ciroma, gaishe ka Ciroma, Ciroman Zazzau, hakimin gundumar Makera. To wannan tawaga ta wakilin Wamban Zazzau, wanda uban doman Zazzau, hakimin uban doman gabas, hakimin gundumar Giwa, ya yi wannan hawa a madadin Wamban Zazzau, kuma shi ne sabon hakimin gundumar Giwa wanda mai martaba ya tabbatar. Allah ya saka masa sarki da alheri. To wannan tawaga da take shigowa ta Sarkin Ruwan Zazzau, wanda aka yi masa wakilci Injiniya Tahir Mahmud, hakimin Tudun Wada Kaduna. Sarkin Ruwan Zazzau, ga wakilin sarkin ruwa nan yana gaisuwa ga mai martaba. To, tawaga da take shigowa a halin yanzu tawaga ce ta ɗan isan Zazzau, ɗan isan Zazzau, ɗan isan Zazzau, Alhaji Umaru Shehu Idris, Assistant Council Secretary, Zazzau Emirate. Ɗan isan Zazzau, Alhaji Umaru Shehu Idris, mataimakin sakatare. Tawaga da take tafi halin yanzu ta Sarkin Dawakin Zazzau, Alhaji Usman Baba Yaro Maude, shine ita ma wannan tawaga gaba-gaba ce. Ga gaba ta farko, sai gaba ta biyu, sai gaba ta uku wanda sarkin dawaki ke ciki. Sarkin dawaki ne yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Gaishe ka Sarkin Dawakin Zazzau, Alhaji Usman Baba Yaro Maude.
Ta Baraden Zazzau Malam Adamu Idris. Baraden Zazzau Malam Adamu Idris shi ne take shigowa a halin yanzu. Wannan tawaga ita ma gaba-gaba ce, ga gaba ta farko sai gaba ta biyu wanda Baraden Zazzau yake ciki. Baraden Zazzau Alhaji Adamu Idris. Wannan duk tawaga ce ta Baraden Zazzau Malam Adamu Idris. Ga ɓangare na biyu nan, na uku shi ne Baraden Zazzau Malam Adamu Idris. Malam Adamu Idris, Baraden Zazzau. Baraden Zazzau yana gaisuwa ga martaba. To, Baraden Zazzau, to bismillah, bismillah. Baraden Zazzau yana gaisuwa ga martaba. To, sai baya ga su sai Bonin Zazzau Alhaji Balarabe Muhammad Tijjani, hakimin gundumar Goga, Kaduna. Bonin Zazzau shi ne yake shigowa a halin yanzu. Bonin Zazzau yana gaisuwa ga martaba Sarkin Zazzau. Allah a rage waƙa da rage waƙa don Allah. Gaishe ka Bonin Zazzau. Baya ga Bonin Zazzau sai Talban Zazzau Alhaji Abdulkarim Bashar Aminu. Talban Zazzau Alhaji Abdulkarim Bashar Aminu shi ne yake shigowa a halin yanzu. To, gaishe ka Talban Zazzau. To, ɗan gaba ne wanda yake badogo ne, ɗan kolo. Gaishe ka Talban Zazzau. Ya amsa. To, don Allah ana sanar da dukkan mahaya kowa inda ake
Kowanne su zo da ya kamata su tsaya kamar yadda aka gaya musu.
Tawaga da ke shigowa ta ɗan Garban Zazzau wanda wakili ya masa hawa Alhaji Muhammad Lawal Zailani, hakimin gundumar Bagin.
Ya hau yana zuwa. Yana na baya.
Sheka wakilin ɗan Garba, mai martaba ya amsa. To, sai wakilin uban garin Zazzau a hakimin gundumar Soba, Alhaji Bashir Shehu Idris, wanda wakili ya masa hawa. Ga wakilin uban gari yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Gaishe ka wakilin uban gari. Ƙungiya da take shigowa ta Fadde Gerarriyar Zazzau, Architect Haruna Abubakar Bamalli, hakimin gundumar Zangon. Gaishe ka Fadde Gerarriyar Zazzau. Ga Fadde Gerarriya nan yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Fadde Gerarriyar Zazzau, Architect Haruna Abubakar Bamalli, hakimin Zangon. Ƙungiya da take shigowa a halin yanzu ta ɗan ruwatan Zazzau, Alhaji Muhammad Bello Shehu Idris. Ga ta nan ga kuwa wannan tawaga, ga kura, ga biri, ga abubuwa dai. Ɗan ruwatan Zazzau.
Alhaji Bello Shehu Idris. Ita ma wannan tawaga gaba gaba ce, ga gaba ta farko, ga gaba ta biyu wanda ɗan ruwa ta Zazzau ke ciki. To, bismillah. Wannan masu kura, Allah shi kawar mana da bacin rana. To, ga gaba ta farko, ga gaba ta biyu wanda ɗan ruwa ta Zazzau ke ciki. Gaishe ka ɗan ruwata, ga ɗan ruwata Zazzau yana gaisuwa ga mai martaba. Gaishe ka ɗan ruwatan Zazzau. Ɗan ruwatan Zazzau, Bello Shehu Idris, shi ne yake wucewa a halin yanzu. Ɗan ruwatan Zazzau, sai kogunan Zazzau, Alhaji Aminu Sa'idu Iya, shi ne yake shigowa a halin yanzu. Ga kogunan Zazzau, Alhaji Aminu Iya Sa'idu, shi ne gashi yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Wannan ƙungiya da take shigowa ta marafan dawakin Zazzau, Alhaji Shehu Turaki, hakimin gundumar Makarfi. Gaishe ka marafan dawaki. Ga marafan dawaki nan yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Girma iyan Zazzau shine wakili na al'ummar Zaria, Zaria Federal Constituency, wanda ya wuce ya kuma ya zagaye domin amfani tare da al'umma hakimai masu hawa. To, tawaga da take shigowa a yanzu ta Jarman Zazzau, Alhaji Muktar Ibrahim Shehu. Jarman Zazzau, Alhaji Muktar Ibrahim Shehu, shi ne yake kan shigowa a halin yanzu. A Jarman Zazzau nan yana gaisuwa ga mai martaba Jarman Zazzau da jagoranci ma'ajin hawa. Wannan tawaga da take shigowa ta ma'ajin Zazzau, Alhaji Isa Mahmud, wanda yake tsohon controller ne na custom na ƙasa. Ita ma ga tawagar tashi gaba gaba ne, ga gaba ta farko, ga gaba ta biyu wanda ma'aji babba yake ciki. Ga ma'aji babba yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Shi ka ma'aji babban Zazzau shi ne yake kan gaba wucewa a yanzu. Ma'aji babban Zazzau shi ne yake kan gaba wucewa a yanzu. Tawaga da take tafe ta ɗan bakoyan Zazzau, Alhaji Jibrin Muhammad Magaji, hakimin gundumar Kawo.
Ɗan Bagwayan Zazzau Alhaji Jibril Muhammad Magaji, hakimin gundumar Kawo, gashi yana gaisuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau. Ɗan Bagwayo a wannan gaba. Sai tawaga ta gaba, wakilin Bardan Zazzau Dr. Shehu Abdullahi Lafiyan Shehu, sai wakilin ɗan bargen Zazzau, hakimin gundumar Sabon Gari, shine mai wannan gaba.
To, da Allah abin da aka ba da za a faɗa ma sarkin hawa, za a ɗan dakatar da hakimai da suke zuwa, 'yan majalisa su gaisuwa sannan a ci gaba. Yanzu Malam Abdulaziz sarki ma sai ya riƙa wasu 'yan sai 'yan majalisar sarki gaisuwa, sai a ci gaba. Sarkin hawa ko hakimai za su tafi a ɗan wannan wuri. Wannan tawaga ta wakilin ɗan wajen Zazzau.
Gaishe ka waziri. Wazirin Zazzau shi ke gaisuwa a halin yanzu. Gaishe ka waziri. Sai Galadiman Zazzau. Gaishe ka Barau. Gaishe ga sarkin dawaki. Gaishe ka Ado ɗan Isa. Gaishe ka ɗan Isa. Gaishe ka Ma'aji Bakwa. Gaishe ka Ma'aji Bakwa. Gaishe ka Gudu. Wanda yake rariyan Zazzau. Ɗan ruwatan Zazzau. Uban doman gabas Zazzau. Kogunan Zazzau. Marafan dawaki. Ɗan makwayan Zazzau. Banda malaman Zazzau. Garkuwan ayyukan Zazzau. Bajimin kudin Zazzau. Garkuwan dawakin Zazzau. Wakilin labaran Zazzau. Wakilin watsa labaran Zazzau. Ɗan goruban Zazzau. Ɗan doton Zazzau. Ɗan mandannin Zazzau. Garkuwan malaman Zazzau. Tafidan dawakin Zazzau. Ga jagaban matan Zazzau, Professor Maryam. Mai girma mataimakiyar gwamna, shekara mai zuwa bayan an yi inauguration tare za ku hau doki da jagaba tare da kwamishinan local government. Ɗan giwan Zazzau. Sarkin sana'an Zazzau. Wakilin sana'an Zazzau. Sirikin Zazzau. Hakimin Makarfi. Sarkin kudan Zazzau. Hakimin Hunkuyi. Sarkin tutan Zazzau. Sarkin Damau. Hakimin Damau. Wamban Zazzau. Ƙauren Zazzau, hakimin gundumar Faki. Sarkin yaran Zazzau, hakimin gundumar
Even dey here. I don forget. I don forget say you dey here.
Okay. The record the speech of the emir and the governor.
To, don Allah, saboda gyara lokaci, hakimai da suke kan dawaki, mai martaba ya ba da umarnin ku zauna a kan dawaki don za a gabatar da jawabai saboda tsawon hanya na komawa. Bayan mai martaba Sarkin Zazzau ya yi jawabi, sai mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ta yi jawabi.
To sai a yi addu'a, to sannan sai hakimai su hau dawaki a fara juyawa kafin sai mai martaba ya tashi, sannan manyan baki su tashi. Don haka don Allah duk masu dawaki su tsaya inda suke. Wannan shine umarnin da aka bayar. Dan sarki da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Lafiya hadari malfan duniya.
Da girma gwamnan jihar Kaduna,
Da Allah a saurara, mai martaba na jawabi, a yi shiru.
manya-manyan kwamishinoni da jami'an gwamnati, alƙalin alƙalai na jihar Kaduna, manyan jami'ai na gwamnati, hakimai, dagatai, masu unguwanni, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.
Muna ɗaukan wannan dama don mu zo mu yi gaisuwan sallah ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda a wannan taro mataimakin gwamna ita ne ta zo a madadin gwamna. Jiya shi ya zo an yi hawan sallah tare da shi. To muna matukan farin ciki ƙwarai da gaske da mataimakin gwamna da kwamishinoni da kwamishinan mu ma na Local Government and Chieftaincy Affairs ga sauran kwamishinoni duk sun taru a nan. Ga kuma wakilin commandant na military police na Army Depot da dai sauransu duk suna nan a wurin nan. Muna godiya ga Allah da ya raya mu ya kawo mu wannan rana mai tarin albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi azuminmu, kuma Allah ya sa muna da rabo gobe kiyama.
Amin. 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 Amin.
Girma gwamna, mutanen Zaria suna cike da farin ciki ƙwarai da gaske, lardin Zazzau baki ɗaya, saboda irin gagarumin ayyuka da aka yi ma wannan lardi namu da jihar mu baki ɗaya, wanda yake ba mu da abin da za mu ce sai da Allah ya biya da alheri.
Amin.
Mu a 'yan shekarun da muke da su wanda yake ba su ɗan gwamnan shekaru, amma a gaskiya ba lokacin da aka samu dama aka yi ayyuka na ci gaba irin wannan lokaci. An yi mana hanyoyi wanda yake mu a rayuwarmu muna tunanin kila ma sai jikokinmu ne za su ga wannan lokuta. Musamman ɗaya, kar mutane su ce I'm biased, amma wanda ta tashi daga gidan yari ta ratsa ta zama ita ne second major link road da ya ratsa Zaria City. Wannan titi an fara agitation ana son a yi shi tun 1947, amma Allah bai kaddara an yi ba sai a bana. To muna matuƙar godiya akan wannan. Haka sauran tituna yanzu ta Azaren Dabuwa ne. Ba mu taɓa tunani a rayuwarmu irin cewa za mu ga wannan lokaci ba, amma ga shi an yi titi ko'ina.
Sai ka ga wani wancan ne.
Makarantu, an gyara makarantu kusan kashi 3 bisa 4 a cikin lardin, kuma ga wurare daban-daban.
Bara ando bappa.
Tunda nan ba wurin da za a yi dogon speech ne ba, kuma ba siyasa, amma dai muna nuna godiyanmu ga gwamnati akan wayannan abubuwa da aka yi. Haka zalika, muna godiya ga ciyamomi na local government yanzu suka fara ba mu haɗin kai al'amuran.
Lalle ta taɓa wani kuma a kanta.
Muna godiya ƙarƙashin kwamishina na local government and chieftaincy affairs akan wannan abubuwa.
Ita ma tana da wannan. Tana da
To gashi zamani ya yi nisa da wannan haye-haye da muke yi don raya al'adunmu, abubuwa ne wanda yake yanzu sun yi nauyi ƙwarai da gaske saboda yadda currency ɗinmu ya zama da kuma yadda wuyar rayuwa ya kunno kai.
Amma muna fata, muna addu'a Allah zai warware wannan abu.
Allah ya sa haka.
Kuma wannan sha'ani na ta'addanci da ake yi, za mu gode ma gwamnatin jihar Kaduna da kuma jami'anmu na soja da na 'yan sanda, wanda yake kullum dare da rana suna tsaye ne suna taimaka mana da su har da su civil defense da cadres. Ba mu da abin da za mu ce gare su sai dai mun gode. Sun sadaukar da rayuwarsu, suna kan sadaukar da rayuwarsu a koyaushe don su taimaka su ga cewa an zauna lafiya. To a nan lardinmu muna ganin wuri ɗaya ne ya rage, shine Giwa Local Government, wanda ke nan ne kadai har yanzu ake samun wayannan challenge da ake samu na banditry da ake yi. Muna fatan Allah zai mana liɗifi a samu wannan abu a kau da shi yadda za mu ci gaba da samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki.
Allah ya ƙara mai martaba lafiya.
Sannan kuma mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da aka yi zaɓe a nan jihar Kaduna, aka yi lafiya aka gama lafiya. Mu a nan lardinmu ba mu ji inda aka ce ko wuri guda an samu tashin hankali ba. To wannan sai godiya ga Allah, domin alal haƙiƙa kafin a yi zaɓen nan kusan kowa zuciyan shi a kumfa take, ana tunanin kaman ƙarshen duniya ya zo.
Wallahi gaskiya ne, Allah ya taimake ka.
Haka yake ɗan bawan Allah.
To amma Allah ya sa aka yi lafiya aka gama lafiya. To shi harkar mulki Allah shi ke yin mulki, yakan bayar ne ga wanda ya so, ya hana ga wanda ya so.
Malikal mulki.
Malikal mulki tutil mulka man tasha. Allah haka ya faɗa. Muna kira ga mutane a rungumi abin da Allah ya yi, a girmama juna, a girmama ra'ayin juna, to shine za a samu zaman lafiya. Idan wanda Allah ya bashi nasara ne, to kar ya yi tunanin cewar isan shi ne ko kuma wani izza da ya sa Allah ya bashi. Ganin dama ne na Ubangiji. Kuma shi in ya baka mulki, sanda ya baka ba zai yi shawara da kai ba, sanda zai karɓa ba zai yi shawara da kai ba. Ko mahaifiyanka da take ɗauke da kai a cikinta ba ta san abin da Allah ya shirya maka ba.
Wannan haka yake. Da gaske.
Saboda haka duk wanda ya yi imani da wannan, to zai samu nutsuwa, zai samu zaman lafiya a rayuwar shi ba tare da cikin tashin hankali ba. To muna kira ga mutanenmu ta kowane fuska wani shugabanci ya hau kafaɗunsu, su yi tunani ba dubara ba ne, ba wayo ba ne, ba iyawa ne ba, nufi ne na Ubangiji. Kuma shi Allah ba mutum ba ne. Saboda haka idan ya yi hukuncin shi ga wasu, ya ba su aro daga cikin taska na mulkin shi, to wannan ganin daman shi ne, yanda kuma ya tashi karɓan su ba zai shawara da kai ba.
La yas'alu amma yaf'alu.
Saboda haka kamar yadda ake cewa power is consent, yes, haka yake, sanda zai sulluɓe a gare ka baka sani. Don haka a zauna lafiya da kowa, a girmama kowa, a girmama ra'ayin kowa. Kai da ya baka kuma ba ya baka ne don ka yi izza ba, ya baka ne don ka sadaka ƙasa, ka gode mishi. In ka gode mishi sai ya ƙara maka. To muna kira ga mutanenmu a yi haƙuri da juna akan batun maganan abubuwa na siyasa. Kowa namu ba mu da gefe. Saboda haka a yi ƙoƙari yadda za a gina ƙasa kamar yadda magabatanmu duk suka yi, an zauna lafiya regardless na irin political affiliation da mutane suke da shi. Sannan na biyu, shugabanni muna kira da su yi adalci. In an yi adalci za a samu zaman lafiya. Shi mulki yana ɗorewa da adalci ko da mai mulkin nan ba musulmi ba ne. Kuma baya ɗorewa da zalunci ko da mai mulkin nan irin musulmi ne mu a namu tsari. Saboda haka a tausaya sannan a riƙe kowa da kowa. Wanda ya ce ba zai yi ba to ga hanya nan shi ya tafi abin shi. Ba neman shi a ciki. Amma kowa ya zo a tafi tare gaba ɗaya a gina ƙasa, a gina al'umma. Kana shugaba ya kamata cewan kai ne ka zama mai yin ma irin jama'a hidima ba dai su yi maka ba a wannan ƙarni da muke ciki. Amma kuma duk wanda ya ware kanshi to yayi wannan ruwan shi ba wanda zai neme shi.
Haka yake.
Saboda haka mutane su yi hattara.
Saboda Najeriya ta yau, abinda muke nema haɗin kai. Saboda haka wanda Allah ya zaɓe su, a haɗa kai da su, a ba gwamnati goyon baya akan policies wanda suke fitarwa lokuta-lokuta. Su kuma muna kira ga gwamnati cewa a duk sanda abin da ya shafi ƙananan hukumomi da masarautu, a koda yaushe ƙofar mu a buɗe take don shawara. Don wasu abubuwan dole sai da shawara da stakeholders da suke cikin wannan system. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan yadda kuka zo lafiya, Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Kuma sauran jama'a mu muna addu'a Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.
To a saurara. To yanzu an ji sabon gaisuwan bariki wanda mai martaba Sarkin Zazzau ya miƙa ma gwamnatin jihar Kaduna da al'umman jihar Kaduna da al'umman Zazzau baki ɗaya. To, don Allah a saurara, a saurara, za a saurari jawabi na mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmed El Rufai, wanda mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna kuma zababbiyar mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, za ta gabatar a madadin gwamnatin jihar Kaduna.
Eh? Omo, I will just zoom am. Your phone is
Mai girma Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, kwamishinonin mu da suke nan da sauran manya-manya ma'aikatan gwamnati, manyan wakiliyar gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, wanda bai samu damar kasancewa ba saboda wasu dalilai na ayyukan jiha.
This guy cover me. Kyamarar ne babu.
Ya ce in isar da gaisuwansa da ban girma ga mai martaba, in kuma ba da haƙuri a kan rashin kasancewarsa a wannan babban biki da aka saba yi